Juma'a 7 ga watan Yuli na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
A yau Juma'a shugaba Volodymyr Zelensky ya sake jaddada kiran da a samar ma ƙasar shi makamai masu cin dogon zango domin kaddamar da hare-hare da kuma kare kasarsa daga dakarun Rasha da suka mamaye ta. A jiya Alhamis ne dakarun juyin juya hali na Iran suka ƙwace wata tanka a yankin tekun Fasha da aka yi zargin tana ɗauke da man fetur ɗin da aka shigo da shi ta barauniyar hanya. A yau Juma'a sakatariyar Baitulmalin Amurka Janet Yellen ta fara ziyarar aiki ta kwanaki 4 a ƙasar China, inda ta yi kiran da a samar da sauye-sauyen kasuwanci a ƙasar ta biyu a tattalin arziki a duniya, inda ta yi gargaɗin cewa Amurka da ƙawayenta ba za su lamunci abin da ta kira da rashin adalcin China ba a harkokin tattalin arziki. A jiya Alhamis
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa a Ghana ayyukan haɓaka lambu da al'adun shuke-shuke da koyawa yara sha'awar noma suna ɗaya daga cikin muhimman abubuwa a jagorancin Satcom Africa. Sannan za ku ji cewar masu sha da safarar miyagun ƙwayoyi suna ƙaruwa a Kamaru, inda hasashe ya bayyana cewa kashi 40 cikin 100 na 'yan Kamaru suna ta'ammali da wannan mummunar ɗabi'ar. Muna tafa da rahoton. Baya ga haka, a jamhuriyar Nijar, mako guda bayan bayyana sakamakon jaraba ɗaliban da ke neman takardar shaidar kammala karatun share fagen shiga jami'a, gwamnatin ƙasar ta yanke shawarar baiwa wani rukunin ɗalibai damar sake rubuta jarabawar gwajin lissafi sakamakon wasu kurakurai da aka gano a gwajin farko. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma muna tafi da shirin Duniyar Amurka wanda Mahmud Lalo ke gabatarwa. Sannan za a ji kaɗan daga cikin ra'ayoyin masu sauraro, amma yanzu sai a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labarin duniyar, mai karantawa Hauwa Sharif. A yau Juma'a shugaba Volodymyr Zelensky ya sake jaddada kiran da a samar ma ƙasar shi da makamai masu cin dogon zango domin kaddamar da hare-hare da kuma kare kasarsa daga dakarun Rasha da suka mamaye ta. Da yake magana a yau Juma'a yayin ziyarar da ya kai a ƙasar Czech, Zelensky ya ce yana tattaunawa kan tsarin samar da makamai masu cin dogon zango da ƙawayen ƙasashe da suka hada da Amurka. Ziyarar da Zelensky ya kai birnin Prague wani sashe ne na ziyarar da yake yi a ƙasashen ƙetare gabanin taron ƙungiyar NATO da za a yi a mako mai zuwa, yayin da ake sa ran zai buƙaci ƙawancen ƙasashen su shigar da Ukraine cikin ƙungiyar a matsayin mamba. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU ta bayyana a yau Juma'a cewa ƙasashe mambobinta sun amince su kashe kuɗi dala miliyan 545 domin bunƙasa samar da makamai ga ƙasar Ukraine da ma maido da rumbun makamai na mambobinta. Gwamnatin shugaba Biden na Amurka ya duba yiwuwar, wato na duba yiwuwar aikewa da tarin makamai zuwa Ukraine domin taimaka mata a yaƙin da take yi da Rasha, a cewar hukumomin Amurka, a wani yunkuri da aka yi na bata, wato a wani yunkuri da aka iya bata ran da ka iya bata ran ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama. A jiya Alhamis ne dakarun juyin juya halin Iran suka ƙwace wata tanka a yankin tekun Fasha da aka yi zargin tana ɗauke da man fetur ɗin da aka shigo da shi ta barauniyar hanya. A yau Juma'a kamfanin dillancin labaru na Fars ya ce jami'an tsaron juyin juya halin na Iran sun kama jirgin dakon man mai ɗauke da tan 900 da ma'aikata 12 da aka shigo da shi ta barauniyar hanya ƙarƙashin umarnin kotu. Hukumar sojin ruwan Amurka mai lakabin Fifth Fleet ta sana cikin wata sanarwa da ta fitar cewa ƙungiyar dakarun juyi jihalin musulunci na Iran sun ƙwace sundukin man na kasuwanci ne da ƙarfin tsiya da ta iya yiwuwa ya nemi shiga da man fetur ɗin ta barauniyar hanya. A nan take dai ba a sami wani ƙarin bayani kan lamarin ba. Ofishin rundunar sojin ruwan Amurka ta ce ko a farkon wannan makon sai da ta dakatar da Iran daga ƙwace wasu tankokin kasuwanci biyu. Sojojin ruwan suka ce tankokin suna kan ruwan ƙasa da ƙasa ne a lokacin, ɗaya a yankin kogin Oman, ɗayan kuma yana mil 20 da ƙarshen yankin ruwan Muscat da Oman akan hanyar zuwa yankin kogin Arabia.
A yau Juma'a sakatariyar Baitulmalin Amurka Janet Yellen ta fara ziyarar aiki na kwanaki 4 a ƙasar China, inda ta yi kiran a samar da sauye-sauyen kasuwanci a ƙasar ta biyu a tattalin arziki a duniya, inda ta yi gargaɗin cewa Amurka da ƙawayenta ba za su amince, wato ba za su lamunci abin da ta kira rashin adalcin China a harkokin tattalin arziki ba. Da take jawabi a yau Juma'a a birnin Beijing ga hukumar ciniki da kasuwanci ta Amurka da ke China, sakatariyar Baitulmalin ta Amurka Janet Yellen ta ce Amurka ba ta neman rarrabewa tsakanin wato baki ɗayan tattalin arzikinta. Ta ce raba manyan ƙasashen duniyar biyu masu ƙarfin tattalin arziki ba zai yi wa duniya, wato ba zai yi wa tattalin arzikin duniya kyau ba, kuma abu ne ma da ba zai iya yiwuwa a cikin sauƙi ba. A yau Juma'a ne kuma ake sa ran Yellen za ta gana da Prime Minister Chile. Wato a yau Juma'a ne kuma ake sa ran Yellen za ta gana da Premier China Li Qiang da sauran jami'an ƙasar ta China a birnin Beijing, inda za ta yi jawabi kan raunanuwar dangantaka da ke tsakanin ƙasashen biyu. Yellen ta ce shugaba Joe Biden na Amurka ya ƙudiri aniyar ganin gwamnatinsa ta zurfafa tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu kan al'amura daban-daban da za ta mai da hankali a kai a yayin wannan ziyara.
An jima kaɗan Hauwa Sharif za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Da farko za mu fara da rahotonmu daga Nijar. A Ghana, ayyukan haɓaka lambu da al'adun shuke-shuke da koyawa yara sha'awar noma suna ɗaya daga cikin muhimman abubuwa a jagorancin Satcom Africa. Wakilin Muryar Amurka Ridwan Abbas ya aiko mana da ƙarin bayani.
Sama da shekaru 10 kenan bukin gwajin lambu da furanni ya yi nasarar ɗaga ƙasar Ghana zuwa babban matsayi a fuskan tsabta, kiwon lafiya da wadata ko arziki. Abinda gwajin ya so yi bana shine bayyanar da baiwa da Ubangiji Allah ya yi wa Ghana na huranni da ganyayyaki da kayan lambu, yayin da kuma za a waye kan al'umman Ghana game da hanyoyi da ke cikin wannan harkar na kasuwanci, salon rayuwa da amfani na kiwon lafiya. Manajan ɗin Stratcom African Communication, Mrs. Sharon Enim, ta fayyace wasu muhimman abubuwa na gwajin na shekara ta 2023.
One important thing that the movement is doing is that we are going to have a stakeholder forum. And this is going to happen in August, where we are looking at bringing together stakeholders in the agricultural
Wani muhimmin abin da ƙungiyar za ta yi shine gabatar da taron mahawara na masu ruwa da tsaki a cikin watan Agusta.
facilities so that they can share ideas and have discussions on how they can levy industries that we are going to have a stakeholder forum.
Burinmu haɗa kan dukkan masu ruwa da tsaki a harkar aikin gona, shuke-shuke da furanni, yadda za mu yi musanyen ra'ayoyi tare da ɗaukan shawarar yadda za mu azawa masana'antu harajoji da za su raya mana ƙasar a fafatakar da take yi wurin yaƙi da canjin yanayi.
And this is going to happen in August, where we are looking at bringing together all stakeholders in the agricultural sector and agricultural so that.
Babban jami'an zartarwar Stratcom Africa, Mrs. Esther Koba, ta bayyanar da aniyan ƙungiyar ta lambu da furannin Ghana wurin inganta rayuwa mai ɗorewa.
When we started, people said to us outright, this is not going to work because people don't care about flowers. People want money.
A lokaci da muka soma, mutane na faɗa mana kai tsaye, wannan ba zai yi aiki ba.
People want food.
Dalili shine ba ruwan mutane da huranni, kuɗi mutane ke so, abinci mutane ke nema. Saboda haka a matsayinmu babban kamfani na sadarwa mun ka yi wa saƙonmu kwalliya, muka ce fulawowi wato huranni za su ɗibiya muku abinci kan teburi, fulawowi za su zuba muku kuɗi a aljihunku. Saboda haka jama'a baki ɗaya su kuduci ganin ƙarin ɗiyan Ghana sun haɗe wuri ɗaya. Mutane muna cusa baiwa iri-iri da sha'awa daban-daban a cikin mafarki ɗaya na bari Ghana ta ƙara zama ƙori, ƙasa mafi tsabta da cikakken lafiya, mafi azurta da kuma uwa uba zama ƙasa mafi kyau. Malam Jafar Ɗan Kobiya masani ne na kimiyyar furanni, tsirrai da sauran shuka, ya yi mana ƙarin haske.
Ai abu in baka san amfanin shi ba, za ka ajiye shi gefe. Amma in mun dubi amfanin da ke cikin wannan abu na wurin ma lafiyan mutum. Na farko, yawa yawan mu muna ganin kayan fure kaman abu ne kawai da ake ado da shi. Sosai ado yana cikin abun da ake yi da kayan fure.
Amma akwai abun da muke ce ma depression. A Hausance shin ce kamar dai bacin rai da ke kama mutum. Yau ƙasashen Turai da dama suna fama da wannan matsala na depression, har yau mu kuma ya kai kanmu. Magungunan da ake saya ana sha saboda mutum ya samu kwanciyan hankali ba magunguna ne da zaka iya baka ci abinci yau, kamar yadda irin rayuwar da muke cikin ga kana tunani ya zaka ci abinci ne, ba batun wayannan magunguna ake yi ba. To yana cikin ababen da Allah ya sa ma wannan fure, yana rage wannan depression mutum.
Sannu-sannu zai, in ji masu iya magana, bai hana tafiya, sai dai a jima ba a kai ba. Radwanullah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
A gaida Ridwan Abbas. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Hauwa Sharif da ci gaban labaran duniya.
Wata gobara da ta tashi da sanyin safiyar yau Juma'a a wani gidan kula da marasa lafiya a Italiya ta yi sanadiyar mutuwar mutane shida, mata biyar, namiji guda. Kimanin mutane 80 sun samu raunuka a gobara a yankin Keside na birnin Milan. Mutanen da ke zaune kusa da ginin sun bayyana cewa sun riƙa hango mutane da ke zaune a gidan ta taga riƙe da kyalle a hannunsu suna toshe hancin su daga shakar hayaki. Tuni dai an fara binciken kan musabbabin tashin gobarar. An yi imanin wutar ta tashi ne daga wani ɗaki, inda daga bisani ta yaɗu. A jiya Alhamis rundunar sashe na dakarun Amurka ta faɗa a wata sanarwa cewa jiragen saman Rasha sun gudanar da wani take-take mai haɗari a kwana 2 a jere, inda suke shawagin ganganci dab da inda jiragen Amurka marasa matuki ke gudanar da wani aiki kan ƙungiyar ISIS a Siriya. Rundunar ta ce mun buƙaci dakarun na Rasha da su janye daga wannan wauta da suke yi, su kiyaye sau da kafa da ingantacciyar halayya da aka san ƙwararrun jami'ai da ita, domin su mai da hankali ga abin da ke gabansu na jajircewa kan ganin ƙarshen ISIS. Sojojin Amurka sun ce bayan ma ga jiragen Rasha da ke shawagi dab da jiragen Amurka marasa matuƙi, sojojin na Rasha sun kuma riƙa yin wasan wuta kusa da jirage marasa matuƙi na Amurka, da hakan ya tilasta wa jirgin Amurkan ɗaukar dabarun kaucewa. Lieutenant General Alex Grynkewich, shugaban runduna ta tara na sojin saman Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya, ya ce ko a ranar Laraba da ta shige Rasha ta yi wani abu makamancin haka. Ya ce ɗaya daga cikin matukin jirgin saman sojan Rasha ya yi wani tukin ganganci ta gaban wani jirgin mara matuki na Amurka, inda ya taɓi farfelar jirgin, lamarin da ya haifar da cikas ga mai kula da jirgin.
A gaida Hauwa Sharif da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotannin namu, inda za mu koma Kamaru. Masu sha da safaran miyagun ƙwayoyi suna kamari a Kamaru, inda hasashe bayyana cewa kashi 40% na 'yan Kamaru suna ta'ammali da wannan mummunar ɗabi'ar. Wakiliyar Muryar Amurka Maimunatu Sadau ta aiko mana da ƙarin bayani.
Safarar miyagun ƙwayoyi ya zamo ruwan dare a ƙasar Kamaru, musamman birnin Yawunde, babban birnin ƙasar da aka kama kusan mutane 700 waɗanda ake zargin su da safarar miyagun ƙwayoyi, kuma inda abin ya fi kamari a unguwar Briqueterie. Mun tuntuɓi Hajiya Fadimato Audu Yaro yayin da suka haɗa gagarumin taro a unguwar saboda fadakar da kuma jan kunnen matasa.
Nous sommes dans une communauté où il y a beaucoup de choses restent en
Muna cikin al'umma da mafi yawan lamura ba iya magana a kai, kuma muna gani kamar yadda matsalar safarar ko shaye-shaye miyagun ƙwayoyi ke ci gaba da yaɗuwa. Shine na ce, to mai yasa mu matasa ba za mu ɗauki abin a hannunmu ba wajen fadakar da ƙannanmu? Watakila iyayenmu suna samun matsala wajen hira da yaransu. Hakan Muka tashi tsaye ganin cewa ƙannenmu suna lallacewa dangane da wannan mummunar cutar.
Petits frères qui se détruisent par ce fléau.
Haka zalika, birnin Duwala, birnin cinikayya na ƙasar Kamaru, na fama da wannan matsalar na safarar miyagun ƙwayoyi da shaye-shaye, musamman a unguwar New Bell, Makiya da garin Bonaberi da ke ƙaramar hukumar Duwala na huɗu, da kwamandan Jemi da tawagarsa suka yi kutse cikin wannan garin, inda suka cimma nasara kama ogan safarar ƙwayoyin mai suna Pablo, wanda aka yankewa hukuncin zaman gidan yari na tsawon watanni 8, amma kuma an same shi cikin gidan shi yana ci gaba da gashi. Kwamandan Jemi, Mr. Ona Tangana Zakari, ya ce yanzu suka fara aiki.
Nous avons donc pu mettre la main sur tous les intervenants de cette chaîne.
Mun kama duk waɗanda suke safarar miyagun ƙwayoyi, su 10 muka kama.
Nous avons interpellé parmi lesquels un certain Paul qui est de cette chaîne.
Daga cikinsu akwai wani mai sunan Gupol wanda yake gidan yari amma yana ci gaba da kasuwancin shi.
Nous avons interpellé 10 suspects, parmi lesquels un certain Paul qui est étant en prison réussi l'exploit d'organiser ce genre de commerce.
Mun kama buhun cannabis guda huɗu da kunshin cannabis ɗin 20, pakitin cocaine 108, pakitin tramadol biyu, adduna shida da ƙananan wuƙaƙe biyu, na'ura mai ƙwaƙwalwa biyu, kwalban gas biyu, na'ura mai ban iska biyu, baburi ɗaya, katan barasa guda ɗaya.
Nous avons saisi également 4 sacs de chanvre indien, un ballon de chanvre indien, 108 paquets de cocaïne, deux paquets de tramadol, 6 machettes, deux poignards, deux bouteilles à gaz, 4 ordinateurs, une moto, deux ordinateurs portables et un carton de whisky frelaté.
Kwamandan ya sake jaddada cewa yanzu suka fara aiki domin daƙile waɗannan mutane da suke saka rayuwar matasa cikin mawuyacin hali.
Nous devons permanemment
Ya kamata mu dinga aiwatar da ayyukan ko da yaushe akai-akai saboda daƙile masu safarar miyagun ƙwayoyin har sai mun ga bayan su.
ces malfaiteurs dans leur dernier retranchement.
Lamarin da yake ɗaure kai sanin cewa ana bi da ƙwayoyin ne ta kan bolar Najeriya da Kamaru har da wasu ƙasashen ma. Maimunatu Sado, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Duwala a ƙasar Kamaru.
Madalla, a gaida Maimunatu Sado. A jamhuriyar Nijar, mako guda bayan da aka bayyana sakamakon jaraba ɗaliban da ke neman takardar shaidar kammala karatun share fagen shiga jami'a, gwamnatin ƙasar ta yanke shawarar baiwa rukunin ɗalibai damar sake rubuta gwajin lissafi mathematics sakamakon wasu kurakurai da aka gano a gwajin farko. Matakin da masana harkokin ilimi suka yaba da shi, duk da yake har yanzu akwai sauran gyara. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sulaiman Barma, ya aiko mana da rahoton.
Taron Majalisar Ministoci na yammacin wannan Alhamis 6 ga watan Yuli ya sanar cewa kashi 25.23 daga cikin ɗari na ɗalibai ne suka yi nasara a jarabawar baccalaureate da aka rubuta a faɗin Nijar a ƙarshen watan Yunin da ya gabata, da nufin tantance waɗanda suka cancanci samun takardar shaidar kammala karatun share fagen shiga jami'a. Wannan na nufin an samu koma bayan da girmansa ya haura kashi 3 daga cikin ɗari idan aka kwatanta da jarabawar 2022, abin da aka ɗora alhakin faruwarsa kan kurakuran da ke tattare da abubuwan da aka buƙaci ɗaliban rukunin D ko D su rubuta a fannin lissafi, wato mathematics. Mafari kenan shugaba Muhammad Bazoum ya ba da umarni a baiwa ɗaliban da abin ya shafa damar sake gwada sa'a, a cewar wannan sanarwa. Da yake bayyana matsayinsa a kan wannan mataki, sakataren ƙungiyar Sinapses ta malaman sakandare, Jariri Labo, ya yaba da shi, domin a cewarsa yin haka shine adalci ga ɗalibai da iyayensu.
Abun jinjina ma shugaban ƙasa ne, saboda kukan uwayen yara ne ya ji, kukan mu ne ya ji. Ta kamata ya zama darasi ga masu kula da tsare-tsare na jarabawa, kuma ta kamata a ce ma a yi bincike a gani wai menene ummal aba'isa ma aka samu wanga kurakurai, saboda zuzurun kuɗi ne aka sa na baitulmanin ƙasa. Ta kamata a ce don ta kamata a ce an hukunta bisa kan wanga abubuwa da ya wakana, to ta kamata a ce an hukunta shi dan.
Shi ma shugaban ƙungiyar Voix des Sans Voix, Nasir Saidu, na da irin wannan ra'ayi, ko da yake ya yi jan hankali akan buƙatar ɗaukar matakai don kada sake tafka kurakuran da aka aikata a baya.
Shugaban ƙasa ya saurari al'umma, ya saurari yanayi wanda an kai wannan bakaloriya ciki, kuma ya ba da biyan buƙata ga al'umma. Haka ake fata ga shugabanni, alhamdulillahi, masu sauraron kukan al'umma, masu ba da biyan buƙata idan al'umma suka kuka. Kuma muna fatan a ɗauki Matakai waɗanda wannan da za a yi, a yi shi a cikin tsarkakewa, kuma a gaba a ɗauki matakin nan da ba za a sake samun irin wayannan kurakurai ba.
Ɗalibai 92,956 ne suka rubuta jarabawar bakaloriya a bana. Sai dai tarin matsalolin da aka ci karo da su ya sa ƙungiyoyin malamai da na kare hakki a fannin ilimi suka yi ta kiraye-kirayen ganin hukumomi sun ɗauki mataki, ciki kuwa har da maganar sake duba tafiyar hukumar tsara jarabawar bakaloriya, wacce ake ganin son rai ya yi kaka gida a sha'aninta. Hasali ma komai na tsare-tsare na gudana ne ba tare da hannun malaman sakandare ba. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulaiman Mumuni Barma, kada a manta wannan shiri na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A Jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka. Shirin Duniyar Amurka na wannan makon zai ci gaba da tattaunawa ne da mai fashin baki kan harkar siyasar Amurka, Dr. Nasir Damowa, ɗan asalin Najeriya mazaunin Amurka. Inda makon da ya gabata muka zanta kan tuhumar tsohon shugaban Amurka Donald Trump da wasu batutuwa da suka shafi masu neman tikitin jam'iyyar Republican a zaɓen 2024 da ke zuwa. A wannan makon za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sai a biyo mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani. Sunana Mahmud Lalo. Kamar da wasu ku suka ji a farkon shirin, muna tattaunawa ne da Dr. Nasir Damowa, ɗan asalin Najeriya mazaunin Amurka, wanda ke fashin baki kan siyasar Amurka, inda za mu ɗora da wannan tambaya ta gaba. To Dakta, kwanakin baya mun ɗauko tattaunawa kan batun shari'a Trump.
Eh, na'am.
Kuma sai muka ga ana bayyana cewa za a tuhume shi da duk da cewa suna adawa da shi wajen neman tikitin takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Republican, irin su tsohon gwamnan jihar New Jersey Chris Christie da tsohon mataimakin sa shi Trump kenan, wato Mike Pence, da sauran gaggan 'yan jam'iyyar.
Eh. Eh.
Amma sai na ga nan da nan sun ɗinke, suka haɗe wuri guda, suna goya mai baya, suna cewa ana mai bita da kullun siyasa ne da aka wato fara tuhumar Trump kan wannan abu da ake zargin ya aikata.
Na'am.
Kamar hakan me yake nunawa ga su 'yan jam'iyyar ta Republican?
To abin da kawai mutum zai fahimta a nan shine, wato idan ka diba polling da ake yi na ainihin 'yan Republicans, wasu cikin waɗanda suka fito suka fi su. Kaga 'yan takarar sun kai kamar su tara. Ko polling wanda ya kasa kasa ya nuna cewa Trump yana da kashi 50% na ainihin 'yan Republican Party waɗanda ke son ke da ra'ayin shi. So kowane su abin da aka lura shine yana gudun ko da a ce kilan wani abu ya faru Trump ɗin bai tsaya ba. Suna son to ainihin ƙuri'un waɗannan mutanen nashi. To shi yasa kowane suka ga duk da yake kamin a yi wannan abin nan gurfanar da shi gaban kotu da aka yi, kamin wannan lokacin zaka ga cewa duk da gwamnan Florida yana ɗan suka te ga abin nan ga jaridu da kuma abin nan na yaɗa labarai kamar su rediyo da TV, duk inda ya samu dama yana suka te. Amma wani abin na fara kawai sai suka dawo kuma maimakon duk da yake abokin adawa su ne na wannan primaries din, sai suka dawo suna goyon bayan shi. To wannan abu ba wani abu ne, kawai suna tsoron fushin ainihin waɗannan masu goyon bayan shi Trump ɗin har yanzu. Shi yasa kaga suna wannan abin nan.
Suna taka tsantsan kenan dai.
Suna taka tsantsan ƙwarai.
A to masu fashin baki da dama a nan Amurka na hangen cewa wannan shari'a kusan tana ƙara wa Trump farin jini ne. Kai ma ka amince da haka ko akasin haka?
Eh, to suna su ainihin masu goyon bayan shi ɗin, kasan ai Masu zaɓe a ƙasar China, duka ƙasar ce ke zaɓe, amma kamin ka fito zaɓe dole sai ka ci primary. To su ainihin base ɗin, base, ban san da ce musu da Hausa ba, base, Republican base na abin na party din na Republican.
Wato tushen magoya bayan ita jam'iyyar.
Na'am. To sun yi son kashi, a kowane lokacin da aka yi wani ƙirga, kusan kashi 80 da wani abu yake da. To daga bayan nan ne da wasu suka fito dan.